Shi kuma zai kaya mu, mala'iku za su gaya masa, kai ma haka aka tafi aka barka. Dan mutum ya zama maraya ko kuma kin zama ke baki da miji, wannan ba wani abu bane. Ko mu da kika kan muna hakan nan, da yawa a cikin wannan ɗin nan wasu ma ban san iyayen nasu ba. Ko mu da muka san iyayen mu, kafin mu gama ƙarfi iyayen namu suka rasu. Allah kuma shi ya riƙe kowa har aka kawo yadda ake. Ke ƙoƙarin da zaki yi, ki yi kwarin gwiwa, ki samu kwarin gwiwa, ki ci gaba da yi masa addu'a, ki riƙe waɗannan yara. Abin da ake so, mutum idan yana rayuwa ya zama mutumin kirki. Ka rabu da mutane, duk maganar da za su faɗa su je su faɗa, amma kai a cikin zuciyarka ka kulle cewa kai dai in Allah ya yarda za ka kwatanta daidai. Na san shi Ibrahim tun daga Country Mall. In na zo zan sai wani abu, yakan zo ya gaishe ni tun daga nan har da ya bar aiki ya dawo. Ko instance din da ya faru a tsakanin su a Country Mall, ya zo ya gaya min, ba irin jan kunnen sa ba kar in zo in ga saɓani. Kuma daga baya ma suka fito da kansu suka ce shi ma ba shi da ruwa, har dai ya zo muna ta kaiwa da kawowa. Da yawa duk maganar da suka ringa gaya min shine yana da haƙuri, baya damun mutane, duk irin wayannan abubuwan. Abin da ya samu shi kenan. Allah shine zai zama waliyin ku. Sai ki tattara ki yi haƙuri. Su kuma wanda suka ta kaiwa da kawowa din, Allah ya ji kan, Allah ya taimaka su, Allah ya ji kansu da baki ɗaya. Na kira su, mun yi shawara da su a shekaran jiya, musamman nan gidan da za ku zauna da kuma yadda za a ringa kaiwa da kawowa. Na ba da standing order a Al-Istiqama, duk wata su ringa baku naira 50,000 50,000. Daga nan har shekara 2 da rabi in muka gama, sai kuma mu sake zama mu sake yin shawarar me za a yi. Kuma na yi wasan magana, mun sake shawara da wasu. Na ba shi kuɗi naira miliyan 7,500,000. Yanzu nan gashi nan ya zo ya saya muku gida. Sai ku koma, sai ku je ku koma gidan. Sai mu je yanzu mu je mu nuna muku a gidan, sai ku koma, sai ku koma can. Gashi naira miliyan
Karamin ya riƙe. Karamin karamin a kasa ka ɗauke shi. Za a ɗauke.
Kuma sharaɗin da zan muku akan wannan, kin ga dukkaninmu da mu da taimaka musu wannan yaran muka yi. Su biyar ɗin nan su na ba wannan rubuta takarda a rubuce, su biyar su aka ba. Ke a matsayin mahaifiyarsu za ki zauna ne kawai a matsayin gidansu ne, wannan gidan nasu ne. Abin da ya sa muka yi haka saboda kar wani abu da zo ya shigo daga baya. Mu je muka.